بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa musulmai, muna masu godiya ma Allahu subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya kawo mu wannan rana ta Asabar 23 ga watan 11, 2024, wanda hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam shekara 1446. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Farko abinda na fara da shi, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Amma ba'd. فقد أمرتني لجنة الوعظ والإرشاد للشباب لجماعة إزالة البدعة وإقامة السنة ولاية بوتشي أن أقدم محاضرة وجيزة بعنوان التوحيد، فأجبت طائعا وراجيا من الله تعالى الثواب، وأدعو الله أن يغفر لمؤسس الجمعية جماعة إزالة البدعة وإقامة السنة الشيخ إسماعيل إدريس بن زكريا، وأن يوفق خليفته الأولى الشيخ محمد ثاني يحيى جنجر ونوابه، وأن يساعد رئيس مجلس العلماء لولاية بوتشي الشيخ صالح سليمان ننجي. أما بعد، فإن الله تعالى خلق الخلق لعبادته كما قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Bayan na gabatar da addu'o'i ga magabatanmu tun daga kan wanda ya assasa wannan ƙungiya har zuwa jagoranmu a mataki na ƙasa da abokan aikinsa, da jagoranmu a mataki na jihar Bauchi da abokan aikinsa, sai na buɗe da cewa lallai Allahu subhanahu wa ta'ala ya halicci bayi. Allah ya halicci halittu ne don su masa ibada, kamar yadda Allahu subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wal ibadatu hiya ta'atullahi bimtisali awamirihi. In an ce ibada shine da'a ma Allah da bin umarninsa, wajtinabi nawahihi, da kuma nisantan duk abin da Allah ya hana, kama bayyana zalika subhanahu ala alsinati rusulihi, kamar yadda Allah ya yi bayanin hakan a harshen manzanninsa. Fal ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al aqwali wal af'ali az-zahira wal batina. In an ce ibada, wani suna ne da ya tattaro duk abin da Allah yake son sa kuma ya yarda a yi, abin da ya shafi magana ko aiki, abin da wanda yake na bayyane ko kuma na ɓoye. Fa ibadatuhu hiya ta'atuhu bi fi'lil ma'muri wa tarkil mahzurati, wa zalika huwa haqiqatu dinil islami, li'anna ma'na al-islam al-istislamu lillahi ta'ala al-mutadamminu gayat al-inqiyadi wadh-dhulli wal khudu'. Domin idan an ce ibada shine da'a ma Allah da aikata duk abin da ya yi umarni da a yi, da barin duk abin da ya hana a bari. Kuma wannan shine haƙiƙanin addinin Musulunci, domin ma'anan Musulunci shine miƙa wuya ga Allah, wanda ya tattaro dukkan ajawu, a yi ƙanƙan da kai, a yi ƙasƙantar da kai ga Allahu subhanahu wa ta'ala.
Wa kama amara Allah ta'ala ibadatihi wa kama amara Allah ta'ala bi ibadatihi naha an ibadati siwahu. Qala ta'ala: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a masa ibada, haka nan kuma Allah ya yi umarni da kuma a bauta ma waninsa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haƙiƙa kar a bauta ma waninsa. Kamar yadda Allah ya hana kar a bauta ma waninsa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haƙiƙa ya tayar, ya aika a cikin kowace al'umma da manzo. Mai manzon yake kiran al'ummansa da shi shine su kaɗaita Allah da ibada kuma su nisanci bauta ma wani Allah. Allah ka sa mu dace. Don haka wa qala ta'ala: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Wannan ma aya da muka karanta ta kafin ita tana suratul Nahli, na biyunta tana cikin suratul Nisa'i. Kamar yadda Allah ya ce wa abudullaha, ku kaɗaita Allah da ibada, kar ku yadda ku haɗa shi da kowa wajen ibada. Allah ka tsare mana imaninmu. Wa qala ta'ala: faman yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lan fisama laha. Duk wanda ya yi imani da Allah, duk wanda ya kafirce ma ɗagutu ya yi imani da Allah, to wannan shine ya kama igiyan da ba ta yankewa. Allah ka sa mu dace. وقد بين الله تعالى أن من وحده وأخلص العبادة له ولم يخلط إيمانه بشرك كان من الآمنين في الدنيا والآخرة المهتدين إلى الصراط المستقيم. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin cewa duk wanda ya kaɗaita shi da ibada kuma ya tsarkake ibadansa, bai haɗa imaninsa da shirka ba, yana cikin amintattu duniya da lahira, yana cikin aminci duniya da lahira, zai rayu cikin aminci duniya da lahira, kuma shi yana cikin shiryayyu, kuma yana cikin shiryayyu zuwa hanya madaidaiciya. Allah ka samu a cikinsu. Qala ta'ala, Allah ya ce allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Allah ka samu a cikinsu. Ashe kaga idan kana so ka ji daɗin zaman duniya, a lahira ka samu aljanna, ka rayu a duniya a nitse, a lahira ka samu aljanna, to ka zama mai imanin da baka shirka. Allah ka tsare mu da shirka. Wa hazihi risala allati as'alu Allah an yaj'alaha khalisan liwajhihi wa an yanfa'a biha khalqahu fi bayani shay'in min tilka al-ma'ani, fa fiha bihawlillahi wa quwwatihi bayanu ma'ana la ilaha illa Allah wa bayanu shurutiha wa nawaqidiha wa tarafin min fada'iliha. Wannan takadda da na rubuta ta da sunan Allah, ina roƙon Allah ya sanya ta ta zama don Allah. Allah ka tabbatar mana. Kuma ina roƙon Allah ya sa wannan takarda ta amfanar da al'umma. A cikin wannan takarda akwai bayanin 'yan wasu abubuwa na ma'anar la ilaha illallahu. A cikin wannan littafi akwai bayanin sharuɗan la ilaha illallahu. A cikin wannan takarda akwai bayanin abubuwan da suke warware la ilaha illallahu. Kuma a cikin wannan takarda akwai wani ɗan takaitattun bayanai game da falalan la ilaha illallah. Allah ka sa mu dace. As'alullah ta'ala bi asma'ihil husna an yarzuqana al-ikhlasa fil qasdi wan niyya wal ihsana fil qawli wal amali wa an yataqabbal minna, amin ya rabbal alamin. وقد أخبرنا الله تعالى أنه ما خلقنا إلا لعبادته، والعبادة هي اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. وأن منفسرة أبايا، no need to repetition. وأصل العبادة وقوامها الذي لا قوام لها بدونه هو التوحيد الذي أرسلت به الرسل وأنزلت به الكتب، والجامع له كلمة كفيفة اللفظ واسعة المعنى جليلة القدر، وهي لا إله إلا الله.
Shi asalin ibada da kuma tsayuwansa, wanda addinin ba zai tsayu ma sai da shi ba, shine tauhidi. Wanda wannan tauhidi da shi aka aiko manzannin Allah. Kuma wannan tauhidi, littattafai duk da suka sauko daga wajen Allah, muhimmin abin da suke karantarwa tauhidi. Abin da kuma ya tattaro wannan gaba ɗaya wata kalma ne, lafazinta na da sauƙin faɗa, amma ma'ananta na da yalwa, kuma matsayinta da girmanta tana da babban matsayi. Ita ne wannan kalma ta la ilaha illallahu. وقد أوجب الله على المكلف شهادة أن لا إله إلا الله والعمل بها. قال تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. سورة محمد آية 19. Hakika Allah ya wajabta ga duk wani baligi ya zamana ya faɗi wannan kalma, yana kullum kana cikinta, ba za ka rabu da ita ba, da kuma aiki da ita, kamar yadda Allah ya gaya mana: fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li zambika. Wa kullu rasulin kataba qaumahu awwala ma katabahum biqawlihi i'budullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Al-Arafi aya ta 59. Duk wani manzo yana magana da al'ummansa ne, yana kiran al'ummansa ne. Abin da yake fara kiran al'ummansa da shi shine wannan kalman: ku kaɗaita Allah da ibada, ba ku da wanda za ku kaɗaita shi da ibada sai Allah. Wa bin nafai wal isbati fil kalimati tayyiba la ilaha illa Allah ba'asa Allahu rusula wa hiya awwalu da'awatihim li aqwamihim wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu taghut. Da wannan kalma ta korewa da tabbatarwa cikin wannan kalma wacce take tayyiba, ita ce la ilaha illallah, da ita Allah ya aiko manzannin Allah, kuma ita ne farkon abin da manzanni suke kira a kai, kamar yadda Allah ya gaya mana. Wa qala ta'ala: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kamar yadda Allah ya gaya mana cewa ba wani wanda muka aiko kafin kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wani manzo, face mun yi wahayi zuwa gare shi. Me wahayin? Cewa la ilaha illa ana fa'buduni. Fa la ilaha illallah kalimatul ikilasi. Kaga la ilaha illallah kalma ce ta ikilasi, wa kalimatu taqwa kalma ce ta taqwa, wa hiya urwatul wusta, wa hiya kalimatul fariqatun bainal kufri wal imani, kuma ita ce kalman da take rabe tsakanin kafirci da imani. Wala budda min i'tiqadi ma'anaha, babu makawa sai ka kudurta ma'anan la ilaha illallah ma'a talaffuz biha, kuma kai lafazi da ita, wal amali bilawazimiha, kuma ka dinga aiki da abin da ta lizimtar. Falaisal muradu qawlaha bil lisani ma al jahl bi ma'anaha, ba ana nufin ka faɗi kalman da ba harce ba ne amma kuma ka jahilci ma'ananta ba. Walaysa zalika bi mughni shay'an islam ya'mal bi lawazimiha, wannan ba zai amfanar da kai da komai ba in ba kai aiki da abin da ta lizimtar ba. Fa innal munafiqina, domin munafikai, yaqulunaha, suna faɗan la ilaha illallah, wa hum tahtal kuffari fi darkil asfali minan nar, amma duk da haka suna tare da kafirai, suna ƙarƙashin wuta. Su ɗin nan suna nan ƙarƙashin wuta. Allah ka tsare mu. Suna fa ƙarƙashin kafirai ne a ƙarƙashin wuta. Ma'a kaunihim ayil munafiqina, duk da kuma fa munafukai, yusalluna, suna sallah, wa yatasaddaquna, in an nemi sadaka ma a zahiri da kaga sun cire sun bayar. Wa qad yahujjun, bayan nan ma zaka ga munafukai sun je aikin haji, amma duk da haka saboda sun faɗe ta ne ba da gaske ba, sai suka zama suna cikin wuta. Allah ka tsare mu.
Wal muradu i'tiqadul qalbi, abinda ake nufi dai zuciya ta kudurta, wa nutqul lisan, har harshe yayi furuci, wal amalu bi muqtada la ilaha illallah, kuma a dinka ya zama kana aiki da abinda la ilaha illallah ta hukunta. Wa zalika bi iklasil ibadati lillahi ta'ala wa tarki ibadati ma siwahu. Hakan yana biyowa ne, wato yana biyowa ne da ikilasi, yi don Allah. Duk abin da za ka yi, kai don Allah, kuma ka bar ibada ma duk wanda ba na Allah ba. Don haka ita zama fa la ilaha illallah, wannan kalma ta la ilaha illallah sai ta zama kalimatu nutqin wa ilmin wa amalin. Kalma ne wanda za a faɗe ta, kuma ka zama kana da iliminta, kuma ka zama kana aiki da ita. Wa ma'ana la ilaha illallah, ma'ananta ai la ma'buda bi haqqin illallah, wa ghayruhu in ubida fa ibadatuhu batilatun. Wannan kalma dole ka ji ba wanda za a bauta masa bauta ta haƙiƙa sai Allah shi kaɗai. Shuruɗu la ilaha illallah wa shahadatu an la ilaha illallah fiha al-ilahiyatu wa hiya al-usul thalatha: توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات. وهذه الأصول الثلاثة تدور عليها أديان الرسل وما أنزل إليهم، وهي الأصول الكبار التي دلت عليها وشهدت بها العقول والفطر. Wannan kalma tabbatarwa ta la ilaha illallah ita ne ake ce mata usulu thalasa, domin a cikinta akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul asma'i was sifa. Wa hadhihi al-kalimatu at-tayyiba laha shurutun la budda min tahsil shurutiha hatta tanfa'a qailaha, wa hadhihi shurut hiya. Wannan kalma at-tayyiba tana da sharɗoɗi, babu makawa sai ka samu wannan sharɗan har ta zama mai faɗanta ta masa amfani. Wayannan sharuɗan kuwa su ne al'ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadri ma aqulu wasidqu wal ikhlasu wal mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. Wayannan abu bakwai, ko da Hausan garinku, ko da yaren garinku, ko da Larabcin garinku, dolanka in dai kai mukallaf ne sai ka san su, sai ka fahimce su, sai ka sa su a aiki kafin la ilaha illallahunka ta samu wajen zaman da ya dace. Dolanka. Don haka mu lura sosai, Allah ka samu dace. A sharɗul awwal, sharaɗi na farko, al'ilmu. Al'ilmu bi ma'ana la ilaha illallah. Dole ka zama kana da ilimin ma'anar la ilaha illallah, nafayan wa isbatan, korewa da tabbatarwa, ilman, ilimin da yunafil jahala, wanda zai kore maka jahiltan wannan kalma. Wa qala ta'ala: fa'alam annahu la ilaha illallah, suratu Muhammad. Wa qala ta'ala: innama yakasha Allah min ibadihi ulama. Allah ce kadai abun sani a masu tsoron Allah iyaka su ne malamai. To kaga wani in ya ji wannan sai ya ɗauka malamai mai wasu wa'azi, kamar yadda yanzu nake wa'azin nan. A da Allah ka yi haƙuri. Duk wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallahu, ya san fassaranta da ma'ananta, to shine malamin da ake magana. Ka shiga cikin wa'annan malaman. Kar wani ya ma barazana ya ce duk jama'a jahilai kawai ba su tsoron Allah. A'a, ba ya faɗi la ilaha illallahu ba, ya san ma'ananta, yana aiki da ita, bata warware ba, shi ma malami ne.
Inda wani dai tsare shi hanya ce, malam, ina son shiga musulunci, ya ce masa, to ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ka ce ba wanda za a kaɗaita shi da ibada sai Allah, kuma za a yi ibadan yadda manzon Allah ya karantar, shikenan kai ne malaminsa, kuma kai an malami. Sauran ƙarin ilimi kuma sai ya je ya samu ogoginka a malintan. Da haka malamai a ji tsoron Allah, kada dinga ɗaukan wannan ayan a dinga mayar da kowa jahili, a tattara su a sa su a jahannama, ba daidai ba ne. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah ba ta warware ba. Sai sa Sheikh Ismaila Idris ya ce ba jahili a izala. Abin da yake nufi kenan, ya ce ba jahili a izala. Mutum ya shekara 40 na zuwa wa'azi, kullum ana karantar da shi ma'anar la ilaha illallah, amma ka kalli idonsa ka ce jahilin banza. Kai dan matashi kenan. Wa qala ta'ala inna ma yakasha Allah min ibadihi ulama'u, suratu Fatir. In kana so ka samu ƙarin bayani akan wannan fassarar da na yi ma wannan ayan, kawai ka duba tafsirin Ibn Kasir da sauran tafsirai, wani sharhi aka yi a ƙarƙashin ayan. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة، رواه مسلم. Duk wanda ya mutu amma yana da ilimin sanin ma'anan la ilaha illallah zai shiga aljanna. Allah ka samu a aljanna. Don haka dole in ka faɗe ta ka san ma'ananta. Faƙayyadaha bil ilmi bi ma'anaha, sai aka yi ƙaidin shiga aljannan da sai ka san, sai kana da iliminta. Da haka dole in ka faɗe ta ka je a maka bayaninta da Hausan garinku, ba sai an maka wani da Larabci ba kawai, amma da Hausa. In ka gane da Hausa kawai shikenan, kai ka mai iliminta ne. Dan Larabci yaran wasu ne. In ka ce kuma komai sai ka iya da Larabci, da barka a baya. A sharɗu Thani al-yaqinu al-munafi lisharki. Sharaɗi na biyu shine yaqini, wanda shi kuma yana kore shakka ne. Wazalika bi an yakuna qailuha mustayqinan limadaluli hadhihi al-kalima yaqinan jaziman, fa innal imana la yughni fihi illa ilmun yaqilmul yaqini la ilmu zanni, fa kaifa idza dakalahu ash-shakku wal irtiyabu. Qala ta'ala إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. الله كسامو أتكنسو. Hakan yakan kasance ne ya zama wanda ya faɗi kalman yana da yaƙini a kanta, baya shakka. Kar ka faɗi abin kana shakka. An gane maganar nan? Ku lura, yanzu ana so a warware ma mutane la ilaha illallah su, amma indirect. Maganar tana da nauyi. Yanzu idan na zo ina koya ma karatu, mutum yanzu ya fara karatu, sai na gaya masa abu guda 10, sai na ce wallahu alam. Duk karatu ina ta ɗora shi akan shakka, don yi ta gina shi addinin shakka ne. To kaga zai ta addini yana shakka, kaga an taɓa da tauhidi. Magana na da zurfi, amma da ka iya capturing ɗinsa in Allah ya sa ka yi capturing ɗinsa. Duk malamin da zai gina ka addinin shakka, to yana so ya raba ka da tauhidi ne. Ba addini da shakka. Fashtaraɗa fi sidiki imanihi billahi wa rasulihi, sai aka sharɗanta sharaɗin imaninsu da Allah, kaunuhum lam yartabu, ba kokwanto, ai lam yashukku. Fa ammal murtabu fa huwa minal munafiqin. Kaga mai kokwanto a harkan addini yana cikin munafukai. Alladhi qala Allahu fihim inna ma yasta'zinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddaduna.
Allah ka sa ba mu cikin su. Fala imana liman qalaha shakkan murtaban, ba imani ga duk wanda ya faɗi kalmar yana mai shakka, yana kokonto. Walau qalaha bi adadil anfasi, walau saraka biha hatta yusmi'a jami'an nasi, ba za ta masa amfani ba. Wa akhraja Ahmad wa Muslim min ruwayati Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullahi, la yalqa Allah bihima abdun ghayra shakkin fihima illa dakala aljanna. Allah ka samu a cikin su. Wannan hadisi Ahmad ya fitar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kalmar shahada, duk wanda ba wanda zai faɗe ta ya sadu da Allah da ita amma baya shakka, face ya shiga aljanna. Kar ka yadda ka dinga addini kana shakka, ba kyau, za ka samu matsala. Fassara fi dukuli qa'ili aljanna an yakuna mustayqinan biha qalbuhu gaira shakkin fiha. Sai zama sharaɗin ya zama zuciyanka tana da yaƙini, baka kokonto. Asharɗu thalith ba'da al-maji'i bil ma'i. Okay, sharaɗi na uku, al-qabul limaqtadatu hadhihi al-kalima bi qalbihi wa lisanihi. Shine ka karɓa ga abinda duk wannan kalma ta hukunta da zuciyanka da harcenka. Qabulan, karɓa, yunafin radda. Qala ta'ala: innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbiruna wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. As-Saffat. Don haka abinda ake so, kar ka yadda ka karɓe ta karɓan da ba na gaskiya ba. In ka faɗe ta, ka karɓe ta, to ka karɓe ta karɓan da ba ribas. Ka karɓa ka zo ka bari. Faja'ala Allah ta'ala illata ta'dhibihim wa sababuhu istikbarahum an qawli la ilaha illa Allah wa takazibahum man ja'a biha. Sai zamana sanadin da zai sa a musu azaba, dalilin da zai sa a musu azaba, girman kansu, sun ƙi su faɗe ta kuma sun ƙaryata wanda ya zo da ita. وعن أبي موسى الأشعري قال قال رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce: fadhalika mathalu man faquha fi dinillahi wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi fa'alima wa 'allama, wa mathalu man lam yarfa' bidhalika ra'san wa lam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi. Hadha juz'un min hadithin muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Wannan hadisi, hadisin yana da tsayi, sai na yanke, aka ciro wani yanki a ciki, muka ɗauko muhallin shahid ɗin da muke so a nan, tunda muna magana ne karɓa, karɓan abin shine manzo sallallahu alaihi wasallam yake bayanin misali na ƙwarai ɗin wanda za su je aljanna, wanda suke kan hanya madaidaiciya, su ne waɗanda suka tsaya suka fahimci addini. Domin ba fiƙihu ba yanda za ka yi ka iya yin addini. Kuma Allah ya amfanar da shi da abin da Allah ya aiko manzo da shi na shiriya da ilimi, don haka ya tsaya ya fahimci addinin kuma ya fahimtar da jama'a. Hakanan su kuma na banzan su ne wanda shi ko kallo ma abin bai ishe shi ba. Lam yarfa bi zalika ra'san wa lam yaqbal hadiyullahi hudallahi, bai karɓi shiriyan Allah ba, allazi ursiltu bihi. To muhallin mu anan, wa lam yaqbal hudallahi allazi ursiltu bihi, tunda dama an ce sharaɗin karɓa, to shi bai ma karɓe ta ba. Allah ka tsare mu. A sharɗin rabi', sharaɗi na huɗu, al'inƙiyadu Shine jawuwa, wal istislamu, da miƙa wuya, lima dallat alaihi, in iyadan yunafi tarka. قال سبحانه وتعالى: ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. سورة اللقمان. Allah ya ce duk wanda ya miƙa yuslim wajahu, fiska ka san ita tafi ko ina daraja a jikin ɗan adam. To amma abin da ake nufi, wanda gaba ɗaya rayuwarsa ya tattara ya miƙa shi zuwa ga Allah, kuma duk abin da zai yi, zai yi don Allah ne, to faqadistamsaka bil urwatil wusta. Allah ka samu a cikin su. Wa man lam yuslim wajahu ila Allah, duk wanda bai miƙa rayuwarsa gaba ɗaya zuwa ga Allah ba, wa lam yaku muhsinan, bai zama mai yi don Allah ba, fa innahu lam yastamsik bil urwatil wusta. Allah ka samu dace. Ash-shartul kamis, sharaɗi na biyar, as-sidqu al-munafi lil kadhib, shine gaskiya, ka zama ka karɓi kalman da gaske ne ba da ƙarya ba. Wa huwa an yaqula la ilaha illa Allah musaddiqan biha qalbuhu, fayatawata'u ala dhalika alqalbu wal lisanu, fa in qalaha bilisanihi wa lam yusaddiq biha qalbuhu kana munafiqan kadhiban. Qala ta'ala: Alif lam mim أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. سورة العنكبوت. Shine mutum ya faɗi la ilaha illallahu yana mai gaskantawa da abin da ya faɗan da zuciyansa, da zuciyansa. Allah ya ce wai mutane suna zaton za a bar su ne don sun ce sun yi imani ba tare da an jarrabe su ba? Ba zai yiwu ba. In jarabawa ta zo ne Allah zai bayyanar da wanda suka faɗi kalman da gaske, kuma Allah zai tabbatar, zai bayyanar da wanda suka faɗi kalman faɗan ƙarya. Allah ka sa duk abin da za mu yi da gaske muke yi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullahi sidqan min qalbihi illa harramahu Allahu ala nari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu wani mutum wanda zai tabbatar da wannan kalma, kalimatu shahada, kuma da gaske, min kalbihi, har zuci, face Allah ya haramta masa shiga wuta. Allah ka samu a cikinsu. A sharɗu sadis al-ikilasu, sharaɗi na shida shine yi don Allah, almunafi lishirki. Yi don Allah shi yake kore shirka, wan nifaqi shi yake kore kuma munafurci, war riya shi yake kore riya, was sum'a shi yake kore sum'a. Yi don Allah zai raba ka da babban shirka. Dan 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 bani ruwa. Yi don Allah da ruwa nan. Yi don Allah shi zai raba ka da babban shirka. Oke, ba za a sha ba, yan kawo kofi ba, mu sha ruwan mu. To kai baka gane kwatana ba ne, kana ɓata lokacinka. Yanzu baka ga kafin kofi ya zo an gama ba. To ikilasin nan shi zai raba ka da shirka. Yi don Allah shi zai raba ka da munafurci. Yi don Allah shi zai raba ka da riya. Yi don Allah shi zai raba ka da sum'a. Allah ka azurta mu da yi don Allah. Duk abin da kaga za ka yi, in dai niyanka ta zo ma ba don Allah ba ne, ko abun mai kyau ne kar ka yi. Ka bari ya niyanka ta yi kyau.
In ya so kowa ya tsine ma, kowa ya zage ka, kaki eh kaki, ya fi ma sauƙi akan ka ce bari to yanzu za a gana an zage ni, a zage ka, ka kawai ba ka yi niyya ba, kawai kar ka yi, ka bari ne ka yi niyya, ka yi niyya mai kyau, ka yi abin ya fi ma zaman lafiya. Allah ka samu dace. Wal ikilasu, in an ce ikilasi, tasfiyatul amali bi salihin niyya, ka gyara aikinka, ka wanke ta, ka tsaftace ta da niyya mai kyau, an jami'i shawa'ib shirki. Qala jalla wa ala: fa'budillaha mukhlisan lahu dini, lahu dina, ala lillahi dinul kalis, suratul zumar. Don haka duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Wa ƙala ta'ala: wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa, suratul bayyina. Wa qala ta'ala: qul illaha a'budu mukhlisan lahu dini, suratul zumari. Wa qala ta'ala: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين. Allah ka azurta mu da ikilasi. Duk tsiyanka in ka dawo ka gyara kake idan Allah, Allah na tare da kai. Allah ka azurta mu da idon Allah. Fala budda min al-ikilasi fi la ilaha illallah, babu makawa sai ka zama mai ikilasi cikin wannan kalma ta la ilaha illallah. Bi Allah, bi Allah, bi Allah yuqsida, wannan kisiran mistake ne kuma da ita donma. Bi Allah yuqsida bi qawliha tama'an min matami'id dunya, domin kar ma mutum ya yi nufa da faɗantan nan wani kwaɗayi daga wani ɗan kwaɗayin abun duniya, wala riya'an ko riya, wala sum'a ko kuma jin sum'a, ko kuma kana yi ka yi abinka daga zo baya kuma ka zo kana bai ɗan abin alherin da kai wai saka kai don Allah ya shige, ya shige kawai, me a ciki? Ko ka burge waye da ka burge, waye da ka burge? Ba komai, kai don Allah kawai, shikenan. Allah ka sa mu dace. In ka gane haka ka huta. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: as'adu an-nasi bi shafa'ati yawm al-qiyama man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, rawahu al-Bukhari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin mutane wanda zai rabauta da cetonsa ranar alkiyama shine duk wanda ya ce la ilaha illallahu amma ya faɗe ta ne don Allah. Bai faɗe ta da wata manufa ba in ba yi don Allah ba, to wannan shi zai rabauta da ceton manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu dace. Wa an Itban bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: inna Allaha qad harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtagi bidhalika wajha Allah, rawahu al-Bukhari. Yace lalle Allah ya haramta ma wuta duk wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah amma manufan faɗansa yana neman yardan Allah ne. Allah ka sa mu dace. A sharɗu sabi', sharaɗi na huɗu na bakwai, almahabba. Almahabbatu li hadhihi kalima, sharaɗin wannan kalma na bakwai. Jama'a, assalamu alaikum. Don Allah mu daure mu ji wannan sharaɗin. Da yawan mu masu tauhidi, tauhidinmu tana taɓuwa saboda rashin gane wannan wajen. Ka zama kana son wannan kalman al'azima al-mubaraka wali maqtadatu, da abin da kalman ta hukunta, wa dallat alaihi, kuma kalman ta nusar. Ka gane magana? Wal mahabbatu li ahliha al'amilina biha. Anan duk muke faɗuwa, a nan muke faɗuwa.
Son wanda suke tare da ita kuma suke aiki da ita. Zan yi misali ga Malam Mubarak, shine a hannun dama na, ya faɗi kalmar misali, kuma yana wani laifi, laifin bata warware la ilaha illallahunsa ba, amma laifin yana mugun tsula mun tsiya ne, ya sa ni a gaba, amma kuma la ilaha illallahunsa bata warware ba. To dole ya zama ban ji daɗi ba, kuma ina jin haushi, ina ƙinsa saboda wannan tsiyan, ina kuma son sa sama da ƙinsa da nake yi saboda wannan la ilaha illallahunsa da take tare da shi. An gane maganan? Abin da yake mun bani jin daɗi, ina ƙinsa, ina jin haushi saboda abin da yake mun, amma kuma ina son sa sama da ƙin laifin da ya mun saboda wannan kalman da yake tare da ita. Shine tauhidi na daram. Amma in na ji ina ƙinsa sama da sonsa da nake yi, kuma kalmansa ba ta warware ba, to tauhidi na ta fara zama zero. Gane wannan gaban, ha, sai ya je ya kada kai a neman aure ma. Almultazimina li shurutiha, duk mutanen da suka lizimci sharuɗoɗinta dole ka so su. Ma abugudi ma na qada zalika wa janabahu. Qala ta'ala: wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ka sa mu dace. Suratul Baqara. Don haka dole ya zamana in dai la ilaha illallah ka kuma daram ne. Misali yanzu ba ga kadi ba, ai babban kadi ne kuma abokin aikinmu ne, gashi dai oganmu ne kuma abokin aikinmu. To sai muna abu sai ya sauka a shoulder. To in dai addinin ake la ilaha illallah na gaskiya ne, to dole in ce a ranka ya daɗe mai shari'a, nan fa an ɗan sauka a layi, a dawo hanya. Ni ne zaka gaya mu wannan? A ranka ya daɗe, ai shari'ar Allah ta fi ƙarfinka, a dawo hanya. Wannan shine amanan da duk wanda yake tare da wani jagora ya kamata ya zama yana tare da shi. Tun lokacin da kaga wani jagoran ka dai sauka a layi, maza maza ka taro shi, shine la ilaha illallah ka na gaskiya ne. Amma in dai yaqinan kuna tare da shi da ka ga dai sauka a layi, ka ce a akraba kallah, ai ba komai wannan, ai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka munafurce shi, ka munafurce shi. La ilaha illallah ka akwai matsala. Kashe ka dai, murna fa dai da kai saboda ka taya shi, ka taimake shi, ka ɗago shi. To gane wannan wajen, gane wannan wajen, sai wanda Allah ya taimaka. Allah ka taimake mu. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. سورة المائدة. الله كسام داتي. Nawaqidu la ilaha illallah, abubuwan da suke warware la ilaha illallah. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare iyalanmu, Allah ka sa ƙarshen rayuwarmu har ta ƙare wannan kalmar mu bata warware ba. Annawaqidu jam'u naqidin wa hiya al-mubtilatu mithlu nawaqid al-wudu'i, ay mubtilatihi tusamma bin nawaqid. In an ce nawaqid, wato jam'i ne na naqid, kuma shine wato abin da yake ɓata abu, kamar dai ka ce abin da suke warware alola, ai abin da yake ɓata alola ana kiransu bin nawaqid. Wa nawaqidu la ilaha illa Allah hiya nawaqidul islam wa tusamma bi asbabir ridda aw anwa'ir ridda wa ma'rifatuha min al-ahammiya bi makanin liyajtanibaha al-muslimu wa yahdhara al-wuqu'a fiha. Kaga abubuwan an ce abinda suke warware la ilaha illa Allah sune abinda suke warware musulunci.
Kuma ana kiransu da asbabun ridda, kuma ana kiransu da anwa'ur ridda. Wa kasan abubuwan da suke warware la ilaha illallah yana da muhimmanci sosai, saboda duk wani musulmi ya nisance su kuma ya kiyaye afkawa ciki. Warriddati anil islam, kaga ridda daga musulunci, arruju'u anhu, shine ka dawo ka bar shi. Iza raja'a, qala ta'ala: wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu kasirina, suratul ma'ida. وقال تعالى: ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون, سورة البقرة. وفي الحديث الذي رواه البخاري ومسلم من رواية عبد الله بن مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدينه المفارق للجماعة. Don haka wannan hadisin yana gwada mana akwai ridda a musulunci. Duk wanda ya zo ya ce maka a daina kafirta jama'a, a'a, in mutum ya yi abin ridda ya fita, in ya tabbata kuma a ciki ya tabbata. Wa akhrajal Bukhari, Imam Bukhari ya fitar da hadisi min ruwayati Ibn Abbas an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala: man baddala dinahu faqtuluhu. Manzo ya ce duk wanda ya canja addininsa ku kashe shi. Wal murtaddu huwa alladhi yakfuru ba'da islamihi. In an ce murtad shine wanda ya kafirta bayan musuluncinsa, ko dai ta hanyar i'tiqad bi qalbihi aw shakkin yahsulu lahu fi umurid dini, ko ta i'tiqadinsa ko shakka da zai dinga faruwa da shi a cikin addini, aw fi'ilin, ko wani aiki, ka an yasjuda li ghairillah, kamar ya dinga sujada ma wani Allah, aw yazbaha li ghairillah, ko ya dinga yanka ga wani Allah, aw yanzira li ghairillah, ko yana bakance ma wani Allah. Haza fi'ilun man fa'alahu, haza fi'ilun man fa'alahu faqad irtadda. Wannan aiki ne duk wanda ya yarda. Aw qaulin, ko kuma magana, bi an yatakallama bi sabbillahi ta'ala, kaman yayi magana ta hanyar zagin Allah, aw sabbi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma ta zagin manzon Allah, kamar yadda a Jauharatul Kamal na yan dariƙa suka kira manzon Allah da askam, wanda yafi kowa cuta a duniya. Kaga wannan zagin manzon Allah ne, ba addu'a masa ba ne, zagi ne. Allah ka sauke, Allah ka keɓo bayi. Aw sabbi dinil islam, ko kuma zagin addinin musulunci, ridda ne. An gane maganar nan? Mutum ne ya je sayan dankali sai ya ce a bashi musulun musulun, ya ridda, ya ridda. In ma ko ka ce masa kai arne, kai daidai, ya ridda. Dankali ne musulun musulun, izgili ne fa, ya ridda. Ina ma ka ce a baka ka kira sunan shugaban kasan gaba ɗaya, iyaka a kama ka ne a ji a naɗe ka a ɗakin da ɗakin sama ɗakin ƙasa, ya fi ma sauƙi. Allah ya sauƙe. Man baddala. Don haka mu lura da wannan kalma, mu lura da wannan kalma, mu lura da wannan kalma. Qala Allah ta'ala: qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Izgili da wasa da addinin Allah ridda ne. Allah ya ji kan Shehu Usmanu dan Fodiyo, Allah ya gafarta masa. Ka duba Nurul Albabi, ya ce duk wanda suka zo suna karanta Alqur'ani, in ji Shehu Dan Fodiyo, karka ce in ji Ahmad Salu Bukar, a Nurul Albabi ya ce duk wanda ya zo yana karanta Alqur'ani, yana rera waƙa, yana buga ganga na rawa, ya ce ya ridda ya bar musulunci. Ba a yi a ƙasar nan ko ba a yi ba? Kullu nafsin za'iqatul mauta ayar Qur'ani ce, da kullun na zo kan ayan nan aini sai na ɗimauce, na ɗimauce. Ko baka taba jin wannan waƙan ba? Sai a buga ganga kuma a cashe a cashe. Wannan ba musulunci ba ne. Da mu zo gaba, kin yadda da kafircin kafiri ma kafirci ne, yana gaba.
Dole ne ka gane haka. Don haka wannan duka shimfiɗa ne. Annaqidul awwal, abinda suke warware la ilaha illallah na farko, ashirku billahi, wal muradu bihi ashirkul akbar al mukhrij min al milla wal iyazu billahi. Abinda ake nufi da shi shine shirkul akbar wanda zai fitar da kai daga musulunci. Wa zalika an yaj'ala bainahu wa bainal lahi wasita wasa'id yad'uhum wa yas'aluhum ash-shafa'a aw yatawakkalu alaihim aw yastaghithu bihim aw yanziru lahum aw yazbahu bi asma'ihim aw ya'taqidu jalba an-naf'i aw daf'a ad-durri mimman huwa duna Allah, faman ata bizalika faqad kafara. Qala subhanahu wa ta'ala: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Suratul Nisa'i. Wannan shirkan kuma Allah ka tsare mu da ita, shine ka dinga sanya tsakanin Allah da wani Allah wani wasiɗa wanda zaka dinga kiransu kana roƙonsu ceto, ko kana dogaro a gare su, ko kana neman agaji gare su, ko kana bakance gare su, kamar yadda ya gabata. Wannan shi ma nau'i ne na ridda. Misali, yaya ka zo za ka faɗi, in za ka faɗi wa za ka ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An gane? To da ya zo zai faɗi sai ya ce Shehu Usmanu, to daga ranar sunansa arne. Ya ridda. Iyaka kawai ya tuba, ba a kiran kowa sai Allah a wajen. Allah ka sa mu gane. Wa qala subhanahu wa ta'ala: innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Suratul Ma'ida. Duk wanda ya zama yana shirka ma Allah, sakamakonsa wuta ne. Allah ka sa ba mu cikin su. Wa qala ta'ala: dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walau asharaku lahabida anhum ma kanu ya'malun. Suratul An'am. Annabawa guda 18 Allah ya jero su a cikin Suratul An'ami. Allah ya ce inda da su yi shirka da duk aikin su ya ɓaci. In dai har manzannin Allah, Allah dai ce in sun yi shirka aikinsu ya ɓaci, duk duniya waye in yi shirka aikinsa ba zai ɓaci ba? Only kawai you must be careful kawai, not extra careful. Yawwa. Qala ta'ala: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليهبطن عملك ولتكونن من الكاسرين. الله كترمو. Allah ya ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam, wallahi inda da ka yi shirka da duk aikinka ya ɓaci. Annabi zai yi shirka ne? Mu al'ummansa ake gaya mana, duk wanda ya yi shirka aikinsa duk zai ɓaci. Allah ka tsare mu da shirka. Wa qala ta'ala: annaqidu thani, abubuwan da suke warware la ilaha illallah na biyu, man ja'ala bainahu wa bainal lahi wasa'id yad'uhum wa yas'aluhum wa yatawakkalu alaihim kafara ijma'an. Wa hadha naw'un min an-naqid al-ula, wa inna ma yufradu wa yuj'alu naw'an mustaqillan li kasrati wuqu'ihi. Qala ta'ala: wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah. Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ardi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Suratu Yunus. Wannan nau'in kaman dai wanda muka shige ne, amma saboda yawaitansa a cikin al'umma shine aka bashi wani layi shi ma mai gashin kansa, aka ce wato abinda suke warware la ilaha illallahu mataki na biyu shine ka dinga sanya wasa'id tsakaninka. Shekara sama da 20 aka tambayi wani shehi, da kunne na naji, me yasa wai idan kun tashi roƙo, maimakon in za ku faɗi ku kira sunan Allah sai ku kira sunan wani shehi, me yasa kuke yin haka? Yace yanzu idan ka je da ka ga gwamna, gwamna kake gani ko masinja? Sai ka ga masinja ya haɗa ka da gwamna. To shehunan sun fi ka kusa da Allah, he ka kira su, su kuma su gaya ma Allah ka samu ganin Allah.
Ni da kunne na naji. Suna ne kawai ba kira ba, tunda an ce yanzu girma ya zo in dinga rage suna. Allah ka samu dace. A Yola aka yi hira da shi. To na yi shiru. Waƙala da haka wannan haɗari ne. Annaqidu thalith man lam yukaffiru al-kafira allazi tadaha kufruhu fil qur'ani was sunna. Jama'a, mu ji nan wajen da kyau matasa. Akwai abubuwan da akan ɗauke su furu'a, ɓangaren tauhidi ne. Duk wanda bai kafirta wanda kafircinsa ƙarara ya bayyana alƙur'ani da sunna ba, shi ma kafiri ne. Sawa'un kana kafiru yahudiyan, kafirin nan ba yahude ne, au nasaraniyan ko ba nasare, au majusiyan ko ba majuse, au mushrikan ko mushriki, au mulhidan, au gaira zalika min asnafil kufri, au shakka fi kufrihim. Kai ba ma ka ki kafirta su ba, kai ma dan kokonton kafircin su shi ma kafirci ne. Au sahaha mazhabahum, ko kuma ka nemi inganta mazhaban kafirai, shi ma kafirci ne. Faman fa'ala shay'an min zalika faqad kafara. Duk wanda ya aikata wani abu daga cikin wannan ya kafirta. Fa yajibu an yukaffira almuslimu man kaffarahu Allah. Wajibi ne musulmi ya kafirta duk wanda Allah ya kafirta shi. Wa man asharaka billahi, da duk wanda ya shirka da Allah. Wa an yatabarra'a minhu kama tabarra'a nabiyullahi Ibrahim min abihi wa qaumihi. Kuma dole ka barranta daga mushrikai kamar yadda Annabi Ibrahim ya barranta mababansa da mutanensa. Qala ta'ala innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Suratu Zukhruf. An-naqidu ar-rabi' man i'taqada anna hadayu ghayr an-nabi sallallahu alaihi wa sallam akmalu.
Haka ne, sauran minti 5.
A'a, ni na ga kaman ba minti 5 nake da shi ba, da ina da agogo na ne. Awa ɗaya ne dama cif cif muka yi dan yi.
4 da minti 20 ka fara.
To an ƙara min 5.
Yanzu dai kana da 5 ne.
To an ce in ci gaba. Sakatare janar ya ƙara min minti 5. Ina da minti 10 yanzu. Ina tsaya, ina cika 10 na oga, ka tsaya kawai a nan. Kai ka huta ma. Yau wuri. Ina tsaya, ina cika minti 10 na banda surutun da nayin nan kawai ka tsaya. Yau wuri. An a wai ba cikin karatun ranka ya daɗe. Mun ma haɗa faifan. Annaqidur rabi' man i'taqada anna hadayu ghairin nabi sallallahu alaihi wa sallam akmalu min hadaihi wa afdalu wa anna hukuma ghairihi ahsanu min hukumihi wa a'dal. Na abinda suke warware la ilaha illallah na huɗu, duk wanda ya riya cewa lalle shiriyan, wato akwai wata shiriya, man ita kada anna hadiyum, akwai wata shiriya ba shiriyan manzo sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ta fi shiriyan manzon Allah cika, kuma ta fi ta falala, kuma hukunci da wannan shiriyan ta fi hukunci da shiriyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta fi kuma adalci sama da hukuncin manzo, shi ma ya ridda. Duk wanda ya ji akwai wata shari'a da wasu za su sha shayi a ɗaki su tsara, amma ita tafi dacewa da zamani ba shari'ar manzon Allah ba, ya ridda. Amma in ka bi a laruri, kamar yadda muke rayuwar Najeriya a laruri, kalas, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai daura mare abin da zai iya sai abin da zai iya. Kallazi yufaddiluna hukumar dawagiti ala hukumihi, fa kullu badi taqada annahu yajuzu al-hukma bi ghairi shari'ati Allahi fil mu'amalati aw al-hududi aw ghayrihima, wa in lam ya'taqid anna dhalika afdalu min hukmi ash-shari'ati, li'annahu yakunu bidhalika qad istabaha ma harrama Allahu ijma'an, faqad naqada la ilaha illa Allah. Duk wanda ya ji ya halatta A yi hukunci da wani shari'a saɓanin shari'ar da manzon Allah ya zo da shi, ya ji ya halatta har zuci ya halatta haka, ya kafirta. Amma an ka ji a ranka a laruri ne ake kai, to ka samu sauƙi. Amma ka ji har zuci halal ne, ka ridda. Wa qala subhanahu wa ta'ala: wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Annaqidul kamis: man abgada shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam walau amila bihi faqad kafara. Abinda suke warware la ilaha illallah na biyar, duk wanda ya kyamaci, ya kyamaci, ya kyamaci, ya ƙi wani abu daga abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ko da ya yi aiki da abin, in dai ka ƙi abin ka kyamace shi, ka ridda. Qala ta'ala, Allah ya ce: wallazina kafaru fa ta'asal lahum wa adalla a'malahum dhalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata a'malahum. Fa min shuruɗi la ilaha illa Allah muhabbatuha wa muhabbatu muqtadaha wa muhabbatu ahliha wal amilina biha, fa iza lam ya'ti bi hadha ash-sharti faqad naqadahu wa ta'ammala walau amila bihi. الناقض السادس: الاستهزاء بالله أو الرسول أو بالقرآن أو بأي شعيرة من شعائر الإسلام. Abinda suke warware la ilaha illallah na shida shine izgili da Allah, ko izgili da manzon Allah, ko kai izgili da Alkur'ani, ko kai izgili da wani abu wanda sha'air ne na musulunci. Man istahza'a billahi aw bir rasuli aw bil qur'ani aw bid dini aw bil mala'ika aw bil ulama'i min ajali ilmihim fa huwa kafirun. Duk wanda yayi izgili ma wani malami saboda ilimin da yake tare da shi, ya ridda. Ina yan comedy a TikTok? Duk wanda ya yi rawani, ya yi wata siffan addini da gemu, yana izgili, ya ridda. Kai ma da ka kalla kai dariya, kai ma arne ne. Eh, izgili plus izgili arnanci biyu. Tauhidi ba wasa ba ne. Dole ka ga an yi izgili da addini, ka ji ranka ya ɓaci, ka ji an taba addini, to shine ka cika musulmi. Amma ka yi dariya, ka ji ka ji daɗi, to an tafi. Kamar masu kallon ɗan Ibro ne, a yi wasa da ayan Allah, a kira la ilaha illallah, a yi dariya, shege ɗan Ibro, ka ridda. Yaya za a yi wasa da addinin Allah kuma ka yi dariya ka ji daɗi? Ai kai ma ka ridda. Kai, musulunci fa ba wasa ba ne. La ilaha illallah ba wasa a cikinta.
Amma malam, wanda ya gani ya ji haushi ya wuce.
Wanda ya gani ya ji haushi ya bashi lada ai.
Yawwa, to madalla.
Wa qala ta'ala: qul abillahi wa ayatihi. Ai gani kan dole ka gani inda kana Facebook. Ai daga ka jawo sai ka jawo tsiya. In ka kule a baka lada, in ka ji daɗi a baka zunubi. In sabon Allah aka yi, in kuma shirka aka yi, ka ji daɗi ka ridda. In kuma zunubi aka yi, ka dole abin fa biyu ne fa. Shi maganan tauhidi ba a wasa da shi. Wa qala ta'ala: qul abillahi. Yasa na ce ma wani da ka kalli dirama da ake izgili da addini, wanda ka zauna ka kwana kallon blue film. Kana kallon blue film ɗinka, kana nan a fasiki dan baka halatta ba. Shi ko wannan yana ta gani ana ta wasa da ayan Allah na jin daɗi, yana nan a arne. Amma Bahaushe ya ce ka duba ɗan iska, ga arne kuma. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifa minkum nu'adhib ta'ifa bi annahum kanu mujrimina. An-naqidu sabi' السحر. قال سبحانه وتعالى: وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. Abin da yake warware la ilaha illallah na bakwai shine sihiri.
Duk wanda ya je man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Da mai zuwa wajen boka ya yadda da shi ya gaskata shi, shi ma kafirci ne. Duk wanda ya zo yana sihiri, shi ma ya kafirta. Wanda ya je wajen mai sihiri aka koya masa sihiri, shi ma ya kafirta. Annaqidu samin muzaharatul mushrikina wa muawanatihim alal muslimina. Qala subhanahu wa ta'ala wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma zalimina. Al-ma'ida. Abin da yake warware la ilaha illallah na takwas shine taimaka ma mushrikai da ba su gudumawa su yi nasara akan masu imani. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da kunne na naji ya ce idan an zo zaɓe ga musulmi ga arne, ka zaɓi arne ka bar musulmi, ka ridda. Karka ce Ahmad Salihu ya ce, Malam Gumi ya ce. Kuma annaqidu samin kenan, dan ka ce arne ya hau kan musulmi kenan. Ba wani gwangwatu gwango. Wani ya ce ku musulmai ba kwa ɓoyo, me da mu ɓoye, addinin mu ba fili yake. Saura minti 2 mun gama ma. الناقد التاسع من اعتقد أن بعض الناس يسعه الخروج عن شريعة محمد صلى الله عليه وسلم كما وسع الكدر الخروج عن شريعة كما وسع الكدر الخروج عن شريعة موسى. Abubuwan da suke warware la ilaha illallah a nan, ka ji akwai wani shari'an da zaka wani wata shari'a wani ya isa ya fita akan shari'ar manzon Allah saboda isansa. Babu wannan a duniya, kowa sai dai ya bi, kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam an aiko shi ne zuwa ga al'umma gaba ɗaya. Wa kana nabiyyu yub'asu ila qaumihi kassa wa bu'isu ila nasi amma, akhrajahu al-Bukhari. Don haka dole ne kawai ba wani wanda ya isa wani addini Allah ya karɓa ba musulunci ba. Don haka duka kiristocin da suke Najeriya, in dai ka ce Allah uku ne, Isa ɗan Allah ne, Allah Allah ne, mu a Alƙur'ani sunansa kafiri. In ka ce sunansa ba kafiri ba, kai ma kafiri. Annaqidul ashir al-iradu an dinillah. Abin da yake warware la ilaha illallah na 10 shine ka rabu da addinin Allah, shine ai la ya ta'allamuhu wa la ya'malu bihi, ka zama baka koyan addinin, baka aiki da abin da addinin ya karantar. Duk wannan sharaɗin la ilaha illallah ba ruwanka da su, baka ba ruwanka da duk mai alar ya ce awwal ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi. To kai baka je ka nemi abin da zai gyara ma imani ba, ka iya rabe ₦1000 mai kyau da mara kyau, amma addinin ka ka iya kasa rabewa, ka gamu da aiki. Ba lokaci, za mu karanta abu ɗaya kawai falalan la ilaha illallah wanda take gabanmu, shine Allah da kansa ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Wal kalimatu tayyiba, kaga wannan kalma kalimatu tauhid, ita ce kalmar tauhidi, hiya khairu ma qalahu nabiyuna, ita ne fiyayyen abin da annabawa suka faɗa, kama fi hadisi Abdullahi bin Umar, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi dan Umar, kala yace kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yace khairu ma qultu ana wan nabiyuna, fafificin abin da na faɗa ni da annabawa min qabli, kafin ni, ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rawahu. وعن عبد الله بن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما على الأرض أحد يقول لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله إلا كفرت عنه خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر. من زن الله صلى الله عليه وسلم يتي باب وانا أباين كسا Wanda zai buɗi baki ya ce la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah illa kuffirat anhu katayahu walau kanat mislu zabadil bahri. Face an kankare masa duk kurakuransa, ko da kurakuransa sun kai cikin kumfan gulbin teku. Allah ka gafarta mana. Jama'a, kar mu yi wasa da zikiri. Rawahu Ahmad wa Turmuzi. Amma fa ba zikirin tsalle ba. Kun gane maganan? Ka za ɗauki carbinka kana subhanallah, subhanallah, astaghfirullah, la ilaha illallah, alhamdulillah, Allahu akbar, a nitse. Kar ka yi zikirin irin wanda lokacin farko muna yara suna ku tattaro mu yi zikiri kuma ciri ban zikiri, duk gemun da bai zikiri ya zama gemun masara, yara ku tuge shi kuyar, yara ku tuge shi kuyar. Wannan ai calikanci ne. A zikiri a nitsa ake yi. وروى أحمد وأبو داود من رواية معاذ بن جبل رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان duk wanda ya kasance akiru kalamihi, ƙarshen maganansa a duniya, la ilaha illallah, dakala aljanna, ya shiga aljanna. Allah ka samu a ciki. Mu ma ƙarshen takardanmu mun kulle da la ilaha illallah, alhamdulillahi rabbana taqabbal minna, amin.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.